وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء، فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
Wanda da muka taɓa zama da shi muka yi koyarwa, soja ne, da shi aka yaƙin duniya. Ya ce a lokacin Turawa da ana lokacin su suna sojoji ne a ƙarƙashin Turawa. Ya ce inda suke alam annan nasara ma'as sabri, ka sani samun nasara ta tattara dai tare da haƙuri. Duk harkar duniya sinadarin ta haƙuri. Bin Allah ka samu tsaye a gurin Allah sai da haƙuri. Tsakanin malami da almajirinsa, sinadarin nasara malamin ya koyar a fahimta, ɗalibin ya koya koya ya fahimta, sai malamin ya saka wannan sinadari na haƙuri, almajirin ma sai ya saka. Tsakanin mai koya sana'a da mai koyan sana'a, sai mai koya sana'a ya sa wannan sinadari na haƙuri, mai koyan sana'a ma sai ya sa sinadari na haƙuri, sannan za a samu nasara. Ɗan kasuwa in ya zuba jari sai ya saka haƙuri, sannan jarin zai haɓaka. Kasuwa an kafa ta sai an yi haƙuri sannan za ta haɓaka. Manomi in ya saka noma shi ma sai ya yi haƙuri sannan zai samu nasara. Mai mulki da wanda ake malka, sai mai mulkin ya yi haƙuri da talaka, sai talaka ya haƙuri mai mulki, sannan ake samun nasara. Amma da ɗaya zai haƙuri da ɗaya, ɗaya ƙi haƙuri da ɗaya, to ba za a samu nasara ba. Shi yasa mafi yawan masu mulkin yanzu ba kasafe suke nasara ba. Rashin nasararsu kuma tana zuwa daga gurin talakawa. Idan suka ɗauko wani tsari wanda sai an ɗau dogon lokaci sannan nasararsa za ta fito, talaka sai ya gaza haƙuri ya musu tawaye, shikenan ya rusa kansa. Kuma duk wanda yake son ya karya shi sai ya nuna masa wannan, sai ya kauda mai sonsa wanda zai masa amfani, kuma ya bar muƙiyinsa ya ci gaba da masa jan ragama. To duk abin da ake so a samu nasara sai da wannan sinadarin na haƙuri sannan ake samunsa. Sannan wa annal faraja ma alkarbi, buɗi yana tattare da baƙin ciki. Dama za ka taɓa sanin daɗin jin daɗi na alheri na yalwata ba sai ka ɗanɗana wahala. In ka ɗanɗana tun daɗin ya zo to ka san sunansa daɗi, amma baka san wannan ba yaushe in aka za a shiga aljanna ai wa in minkum illa wariduha, sai kuwa ga wuta tsirarat ana ta neman tsari. Annabi sai ya ce Allahumma sallim sallim, Allahumma sallim sallim. Annabi da kansa addu'a zai dinga kina Allahumma sallim sallim, Allahumma sallim sallim. A samu a wuce, wani ya wuce kamar walƙiya, amma in ya wulƙita jahannama kamar walƙiya da za a tatsa kayan cikinsa sai ya fita wada baki, saboda wulƙita jahannama da yi ya ga azaba tsirarata. To aka shigar da shi aljanna ya san an masa, amma da ba a shigar da shi ba zai mai san me aka yi ba. Sannan wa anna ma'al usri yusra, wato tare da tsauri ko tsanani to akwai kuma sauƙi, ba sa tafiya. Shi kuma rayuwar duniya kaf a iya wannan kalmar suke, kalma uku ce, ma'al usri yusran, ma'al usri yusran. Duk tafiyar duniya akan wannan take, in ba a tafi akan ta ba to ba za a samu nasara ba ita ma. Duk ran da mutane suka zaɓi ƙuya, suka zaɓi zaman shantakewa, suka zaɓi zaman kashe wando, suka zaɓi hutu, to za su zama 'yan baya ga dangi, sai sun zama koma bayan ci gaba shekara arba'in. Wannan shine ma'al usri yusra. Lokacin da al-Iskandarul Maqduni shine Zulƙarnaini itaho da jama'a sai dinga yawo ya karaɗe duniya, a tsaye suke kamar taɓari, da training da lafiya da abinci da suke ci da himma, suka fi ƙarfin kowa. Har ya rasu Baɗalaimus Ya ɗora. Sannan aka sami zuri'a sarki na 11, to a kansa gwamnatin daular ta ruguji. Amma lokacin da suke tsaye ba ƙaƙƙautawa, su ne da kamban duniya. Da suka wuce daular Sin, da suka tashi tsaye wajen bincike da yaƙe-yaƙe da ba su san hutu ba, sai daular Sin ta ɗaga a duniya. Ran da suka zaɓi hutu sai suka yi ƙasa. Sai daular Indiya sai ta ɗaga ita ma. Daga ran da suka gaza, ai mun samu kuma, bari mu zauna mu huta, sai aka janye ta a tarihi, sai ta koma daman duniya rawar 'yan mata ce, ko ce ta taka, in ta tsaya to baya za ta koma. Musulunci da ya zo ya fito daga Madina ya cara, ya fi ƙarfin kowa a duniya. Daga ran da musulmi suka zaɓi huta sai suka koma baya. To haka duniya take, ma'al usri yusra. In ka shiga bincike da yin karatu, to ci gaba za a yi. Soja kullum suna cikin training, suna wannan, suna wannan, shikenan. Akwai wani da muka taɓa zama da shi muka yi koyarwa, soja ne, da shi aka yaƙin duniya. Ya ce a lokacin Turawa da ana lokacin su suna sojoji ne a ƙarƙashin Turawa, ya ce yadda suke atisaye, daga Kano za su tafi Sokoto a ƙasa kwana 3. In suka je Sokoto za su kwan 3 a Sokoto, iya hutun za su je a Kano kwana 3. In suka zo Kano za su kwana 3. In suka kwana 3 a Kano za a tafi da su Maiduguri kwana 3. In suka je Maiduguri za su kwana 3. Daga Maiduguri za a ɗauko su da Kano kwana 3. In suka kwana 3 a Kano za a ɗauke su Bauchi kwana 3. In suka je Bauchi, kullum a haka suke. Ko wata ƙasa za ta zo za a yi maganinta. Shine ma'al usri yusra. To kaga ko da suka yi wannan, me aka ce? Zamanin yaƙin Bama, soja sun miliyan 10, namu ne mafi ya himma, su suke wa maza hanya. Kun takaici maza soja. Duk duniya inda aka yi yaƙin na duniya, sojan Najeriya su suke yin hanya. So da a tsaye suke. Kuma gashi sun ci gero. Da cin gero lafiyayye ne, akwai ƙarfi mala, kirɗa kirɗa. Kowane sai ce duk mazaje ne marsa. Lokacin marsa, duk wani soja ga gan shi marsa ne. Yau ko namu na baya baya muna ranar in ana filin su kuwa, in hafsan soja iya wa soja komaji, muna cikin gidajenmu nan muna ji kama a bayan gida yake. To haka suke da. Za ga sojoji an ɗauke su an sako su a laima, sai ga sojan Japan bai fi ƙugu ba. Sai ta kai sojojin Ingila ana zuwa ana ajiye duro na kwalta da burushi ana shafa sojan Ingila, don an gan shi a zama ce baki ne a tsorata. Irin yadda suka yi kenan. Soja sun miliyan 10, amma wa'annan su suke mutane hanya. To duk ran da wa'in suka zaɓi hutawa, to za su koma baya. Amma aka tsaya bincike, abu kaza, iri kaza, iri kaza, iri kaza, shikenan.